أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله. Godiya wa Allah maɗaukakin sarki wanda yake da iko da mulki, wanda ya nuna muna wannan rana ta Litinin, wanda yake yau muna dare na 16 ga wata na Rabi'ul Akhir, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda ya dace 30 ga wata na 10 2023. Muna farin cikin sake haɗuwa a cikin wannan majalisi na Markazu Da'awat wal Irshad a wannan anguwa ta Cité Député San Metar a nan babban birnin Yamai, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Riyadu Salihin, wanda wannan shine darasinmu na 82 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu kuma shi amintar da mu, shi ba mu aiki da abin da muke karantawa cikin wannan littafi, kuma shi kare mu daga fadawa cikin kurakurai. Idan uwa ba su manta ba, satin da ya gabata mun kammala babi da yake magana dangane da ƙoƙari wajen aikata aikin alkhairi. Yau za mu shiga babi na 22, shine babun fin nasiha, wanda insha Allahu muna da tambayoyi guda biyu kahin mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi. Dan uwa, bayan gaisuwa da kun fatan alkhairi da ya mana, Allah maɗaukin sarki ya samu yi tarayya da shi da ku gaba ɗaya cikin waɗannan ayyukan alkhairi da muke gabatarwa. Yake cewa menene matsayin shugaba ko sarki ko mutumin da Allah ya bashi dukiya na ya rinka shawara da malamai? Ko wannan yana da asali a tarihin musulunci? To abin da yake tambaya kansa kenan. Wannan yana da asali cikin musulunci, shugabanni su rinka shawarwari ko su rinka zama tare da malamai, musamman malaman sunna. Kuma magabatanmu suna yin haka. Za ka ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa har ministoci da sarakai da ma waɗanda Allah ya ba su dukiya, za ka ga galibinsu suna tahiya tare da malamai. Za ka iske fadar shugaban ƙasa akwai malami ko akwai malamai. To ina ne matsalar take? Inda matsalar take, ba sa tantancewa wani malami ne malamin sunna, wani malami ne malamin bid'a, wani malami ne malamin sunna, kuma wane ne yake da siffofi irin na bokaye. To nan ne mishkila take. Amma galibi shugabanninmu suna mu'amala da malamai, sai dai wannan ba ita ce babban matsalar. Malaman da suke mu'amala da su ba sa tantancewa wane ne malami, wane ne boka, sannan kuma wane ne malami na sunna, wane ne malami na bid'a. Nan ne mishkila take. Suna mu'amala da malamai. Zaka iske fadar sarki akwai malami, zaka iske fadar shugabanni akwai malamai, sai dai Wannan ita ce matsalar rashin tantancewa wani malami ne ya kamata su yi hulɗa da shi. Saboda shi malamin sunna ko da yaushe zai nuna ma mutum ne aikin da yake alkhairi a rayuwarsa, kuma abin da addinin Musulunci yake nema zuwa ga wannan mutumin. Zai nuna ma abin da ya dace bisa ga addini, zai nuna ma haɗarin cuta ma al'umma da cuta ma talakawa. Shi yasa ai malaman sunna suka samu wannan suna. Shi yasa salaf suke cewa summu bi ahli sunnati. An kira malaman sunna da wannan suna ne ahli sunna li ta'zimihim li sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda girmama sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da suke yi, wa li akhzihim bi kulli ma sahha an nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma riko da suke yi da duk abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne za su tsoratar da kai Allah, su nuna maka abin da musulunci yake so dan ka aikata dan ka tsira. Su ne za su faɗa maka gaskiya ko da ka so ko baka so ba. Malamin sunna kenan. To kaga wancananka matsalar su kuma malaman bid'a, addinin musulunci abin da sun ka ɗauke shine wata hanya ce ta tatsar, in mai mulki ne a tatso shi, in mai kuɗi ne a tatso shi, bi ma'ana hanyar da za su samun wasu wani amfani tare da zaman wannan mutumin tare da su, hanyar da za su samu mi amfani, ba don su yada addini ba, ba don su karantar da mutane abin da ya dace ya karantar da su, karantar da abin da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta yi umarni a karantar ba, ba don su nuna ma laifinka ba, ba don su nuna ma abin da ya kamata ka gyara don ka gyara ka tsira ba. Su ba ita ce manufarsu ba. Ina manufarsu abin da za su samu ƙarƙashin ka. Shi yasa zaka iske duk zaman da suke yi tare da su, abin da za su fara kira shine abin da zai amfana da su. Yau an yi mini aihuwa, zai faɗa ma yau an yi mini aihuwa, yau ina da ɗar mu'arme, yau akwai maulidin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gobe akwai maulidin shehi wane, jibi akwai maulidi na shi ma kan kansa malamin wata ran zai ce akwai maulidin shi. In ba a hankali ba duk yan gidansu sai ya musu maulidi. Saboda mi? Dan ya samu wani abu, wani amfani. Shi yasa ai malumai suke tsanantawa hatta zama, ba ma ka yi ɗoko malamin bid'a ka rinka shawara da shi ba, ko shi rinka baka shawara, a'a, kama zamana da shi. Malumai suna tsoratarwa zama da malamin bid'a irin hadarinsa. Shi yasa fa salafu salih kanu yuhazziruna min mujalasati ahli bid'a. Suna tsoratarwa, salaf suna tsoratarwa dangane da ma mutum ya zamna tare da malamin bid'a. Shi yasa Fudail ibn Iyad yake cewa la tajlis ma'a sahibi bid'a, kada ka zamna ma tare da dan bid'a. Yake cewa fa inni akhafu an tanziya alayka la'ana, yake cewa ina tsoron la'ana ta sauka gare ka in kana zama tare da shi. Sufyanu Sauri yake cewa mutumin da ke taimakon malamin bid'a to kamar yana taimako ne wajen rushe addini. To kaga bale ka kira shi ya zamna tare da kai, wannan hadari ne mai girma. Ya halatta malamai su shugabanni su kira malamai su rinka ba su shawarwari, ya halatta, amma sai dai su tantance wani malami ne na sunna wanda zai nuna musu abin da zai kuɓutar da su gaban Allah, wanda zai nuna musu abin da in sun yi zai amfanin al'umma kuma su yi amfane su don su kuɓuta gaban Allah ranar tashin kiyama. Zaka ga Abubakar radiyallahu anhu zamanin mulkinsa, zamanin khalifancinsa, ya kawo malamai, sai da ya bincika su wane ne maharrata alkur'ani a zamanin su. Idan an ce mutum maharraci alkur'ani, bi ma'ana mutum ne wanda yake da tataccen ilimi, wanda yake da cikakken ilimi, yana da masaniya ta alkur'ani, yana da bi ma'ana fanni na ilimi daban-daban. Zaka iske Umar zamanin shi duk su ya kawo ƙarƙashin fadarsa. Yayin da ma zai yi abin da bai dace ba, su za su nuna mai wannan abin da zai aikata bai dace ba. An gane ko? Don haka ya halatta shugabanni, kuma kamar da nace suna yi, hatta munan ƙasashen mu alhamdulillah zaka iske suna yi. Zaka iske shugabanni suna tare da malamai, sarakai suna tare da malamai, haka ma ɗaiɗaikun masu kuɗi zaka iske suna mu'amala da malamai. Sai dai matsalar malaman da suke mu'amala da su ne ba sa tantancewa shin malami ne ko boka ne. Kaji matsalar? Tunda yanzu bokaye ba sa so a ce musu boka, Yanzu boka me yake so a ce mishi? Malam. Tunda an yi karantarwa, an nuna musu hadarin bokanci, an ce bokaye 'yan wuta ne kuma haramun ne a je wajensu. To yanzu sai suka sake suna. Boka bai so a ce mai boka, sai dai a ce malam. To matsalar ba su tantancewa wane ne malam, wane ne boka, sannan wane ne malamin sunna, kuma wane ne malamin bid'a. To nan ne matsala take. Amma ya halatta a yi ma'amala da malamai, kuma wannan abin da shine daidai, shugabanni su kawo malamai kusan su don su rinka nuna musu abin da ya dace da abin da bai dace ba. Na'am. Bayan tambayar shi ta biyu yake cewa, malam, an yi bayani wancan sati dangane da abin da ya shahi sana'a, muhimmancinta. Yake cewa dan Allah ina so in sani ko shi malam yana da sana'a. Wannan tambaya ce mai kyau. Alhamdulillah, ina da sana'a da nake yi ni. Ina da ma sana'o'i, ba ma sana'a guda gare ni ba, ina da sana'a. Sai dai shi ɗalibin ilimi da ko malami mai karantarwa yana da kyawu ya bincika ya gani wace sana'a ce zai yi wadda ba za ta ɗauki hankalin shi ba wajen ya bar karatu ko ya bar da'awa. Tunda akwai sana'o'i waɗanda suna da shagaltuwa. Akwai sana'a wadda ga ɗalibin ilimi in ya ce ya yi ta, za ta shagaltar da shi wajen neman ilimi. Akwai sana'o'i waɗanda malamai suka ce su yi su, to za su shagaltar da su wajen karantarwa, wajen yada sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai mutum ya duba ya gani wace sana'a ce zai yi wadda ba za ta hana mishi yin karatu ba. Malami shi ma sai ya duba ya gani wace sana'a ce zai yi wadda ba za ta ɗauki hankalin shi ba wajen yada da'awa da karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma alhamdulillah ina da sana'a da nake yi, kamar da nace ba ma guda ba. Akwai aiki da na koya sama da shekara 4, aikin hannu wajen uku, wanda ina da shaida takardu, bi ma'ana diploma ake ce mata, shahada wajen guda uku. Na farko akwai abin da ya shahi gyaran wuta. Sai da ni shekara 3 ina koyon gyaran wuta. Na yi aiki hatta kamfanin Nigelec na wuta. Kuma ɓangaren aikin hannu, ɓangaren sude, ina da shaida ta takarda ta diplom ta yin sude. Yanzu in ka kawo mini baguette da poste à souder, sai in kera ma wata babbar ƙofa. Ina da diplom ta uku, ita ce ta abin da ya shafi aikin katako. To waɗannan sana'o'i, abin da ya sa na bar su tun kusan shekaru kusan 10 abin da ya wuce, saboda sana'o'i ne waɗanda ga ɗalibi, sana'o'i ne waɗanda suna da matuƙar gajiyar da mutum na ɗai. Bi ma'ana sana'o'i ne in ka ce karantarwa za ka yi ko karatu za ka yi, bi ma'ana za su ɗauki hankalinka, ba za su barinka ba ka yi abin da ya kamata a yi na matsayinka na ɗalibin ilimi. To sai muka shiga kuma sana'awar take da bata da wahala, ga littafin ka gabanka kuma kana wurin sana'aka. In da'awa ta tashi karantarwa kuma za ka baro wannan sana'a ka zo ka yi karantarwa ka. Bi ma'ana sana'a wadda mutum zai duba ya gani wadda ba ta da ɗauka hankali, wadda bi ma'ana ba za ta hana mishi yin karatu ba, kuma ba za ta hana mishi mai bai karantarwa. Ana fahimta ko? Kenan wannan shine. Amma waɗancan sana'o'i kamar yadda ni zana muku duk na yi su. Hatta kujeru da ake yi na salon, na yi kera kujerun da kujerar da za ka saidawa kusan jika 700, jika 700, 700 mil, wadda za ka saida. Waɗannan duk na yi su. Ina muku bayani ne kusan shekara 10 da sun ka wuce baya. To abubuwa ne da suke da gaskiya ba su barin mutum ya yi karatu, ba su barin mutum ya yi karatu kamar yadda ya kamata. Sana'a ce wadda ba za ka ɗauko littahi, littahi na gaban kuma kana yin ta. An gane ko? Tunda sana'a ce wadda dole sai ka mai da hankali kanta, bi ma'ana ba tare da kana yin ƙoƙari ba. Kuma sannan in dare ya yi, sana'a ce da take da Gajiyar da mutum in dare ya ba abin da kake buƙata illa ka kwanta ka huta. Kaga kun babu zancen yin karatu, kuma musamman ga ɗalibi mai karatu cikin jami'o'i ko mai karatu jami'a, abu ne mai wahala gare shi, kuma ɗalibi mai karantarwa. To wannan shi yasa waɗannan sanoyi. Amma alhamdulillahi, kamar da muke kira ga ɗalibai su tashi su nemi sana'a, ya danganta ga ɗalibi. In ya ga sana'ar da zai yi sana'a ce da za ta ɗauki hankalin shi ta hana mishi karatu, to sai ya dibi wacce sana'a ce wadda zai yi yana karatu kuma yana sana'arsa, yana karatu yana sana'arsa. Amma kuma wanda ba ɗalibin ilimi ba, mai sauraron karatu ko mai zuwa makaranta, to shi kaga wanda sai dibi sana'a shi kuma wadda zai yi, ko ta ƙarhi ce ko ta mece ce. Tunda waɗannan sana'o'i su ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu sana'a mafi alkhairi, Annabi ce kamar sana'ar da mutum yake ta hannu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificiyar sana'a, Annabi ce ita ce sana'a ta hannu, ka yi aiki a biya ka. Daga cikin sana'o'i ita ce mafificiya, ita ce mafi alkhairi gaba ɗaya. Sana'ar da za ka yi, ka yi abu a ɗauki kuɗi a baka, ita ce mafi alkhairi daga cikin sana'a. To kai ma wanda kai wannan tambaya, kai ƙoƙari kai ma in baka da ka nemi sana'a da za ka yi. Ni ina da tau. To sauran tambayoyi insha Allah sai dai idan Allah madaukin sarki ya kai mu sati mai zuwa. Malai yake cewa babun fin nasiha. Na'am.
باب في النصيحة. قال الله تعالى: إنما المؤمنون إخوة. وقال تعالى إخبارا عن نوح صلى الله عليه وسلم: وأنصح لكم. وعن هود صلى الله عليه وسلم: وأنا لكم ناصح أمين.
Na'am. Yanzu haka wani bi in ina wurin sana'ata, akwai waɗanda sun ka biyo sai su gane ni. Ban wuce sati 2 ba, akwai wasu bayan Allah da suka biyo suna ta kallo na. To sai gudan na cewa eske ba malam wane ne ba? Sai ce ke ba shi ne ba, kama ce. Kenan dai su malamai dai an san su dai da dukan littafai kurum kadai, ko da Allah ya baku mu samu. Mu ba haka muke ba, muna da sana'o'i da muke, alhamdulillah, kuma Allah ya sanya mu kowa albarka cikin sana'arsa. Malam yake cewa babun nasiha ko babun fin nasiha, babi da zai mana magana dangane da abin da shahi nasiha. An nasiha bi ma'ana daga annushu ne. Annushu tace abu, a tace shi, shine aikin, suna aikin sai a ce an nasiha, bi ma'ana tace zuciya daga abin da shahiriya, shine ma'ana an nasiha. Kenan tace zuciya, an nasiha. Malam yake cewa babun fin nasiha, babi da ke magana abin da ya shahi nasiha. In aka ce nasiha shine zamanto an tace abu, an tace shi daga mi? Daga riya, shine nasiha. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa innamal mu'minuna ikhwa, sanadai lalle mumunai ikhwatun, yan uwan juna ne, masu imani yan uwan juna ne. Idan aka ce an nasiha, mala yake cewa hiya bazlun nasiha ko bazlun nushi lil ghair, shine ka tinkari ka yada nasiha ga waninka. Wan nushu ma'anahu anna shakhsan yuhibbu li akhihi alkhair, shine wani mutum ya soma dan uwansa alkhairi, shi ake kira da nasiha. Wa yad'u ilai, kuma ya kira shi zuwa ga wannan alkhairi. Wa yuraghibuhu fi, kuma ya kwadaitar da shi wannan alkhairin. Wannan shine nasiha. To sai Allah madaukin sarki yake cewa innamal mu'minuna ikhwa, sanadai mumunai yan uwan juna ne, mumunai yan uwan juna ne. Kaga sai aka kira masu imani da cewa mi? Ikhwatun, yan uwa ne. Saboda mi? Shine yake cewa wahum ikhwatun fid din wal wajibu ala al mu'minin an yakuna kama qala Allah ta'ala. Wajibi ne ga kowane mai imani ya kasance kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa, innamal mu'minuna ikhwatun, lalle mumunai yan uwa ne na juna.
Wa hum ikhwatun fid din. Na yan uwantaka da ake nufi ita ce yan uwantaka ta addini. Yan uwantaka ta mi? Ta addini. Ita ce nan abin da ake kira ukhuwa fid din, yan uwantaka ta addini. Wal ukhuwatu fid din aqwa min al ukhuwati fin nasab. Wai yan uwantaka ta addini ita ta fi ƙarfi sama da yan uwantaka ta dangantaka. Yan uwantaka ta addini ita ce mafi ƙarfi, ita ce ƙololuwa sama da yan uwantaka bi ma'ana ta dangantaka. Saboda mi? Bal innal ukhuwata fi nasab ma'a adami din laysat bi shay. Yan uwantaka ta dangantaka ta jini idan bata kasance akwai addini cikinta ba, to ba komi ce ba. Cikakken yan uwantaka ita ce musulunci ya zo ya haɗa ku, imani ya zo ya haɗa ku. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle su mumunai yan uwan juna ne, ya shuddu ba'dahu ba'da, sashen su yakan ɗamfaru zuwa ga sashi. Kaga duk yadda kake da wa, duk yadda kake da wani dan uwa, idan ba addini ba ne ya haɗa ku, to wannan yan uwantaka wallahi ba ta da amfani, ba ta da mi, ba ta da amfani. Cikakken yan uwantaka wadda za ta amfane ku duniya da lahira, yan uwantakar da za ta yi muku amfani ita ce yan uwantaka ta addini wadda addini ya haɗa ku. To ina ma a ce ga yan uwantaka ta jini kuma sannan a ce yan uwantaka ta imani ta haɗa ku. Kaga wannan an samu riba biyu. To amma idan ya zamanto babu addini, ko da ɗan uwanka ne, to wallahi wani mutum wanda ke daban, wani mutum wanda ke wata ƙasa, ƙasa ku ba guda ba, wani mutum wanda ke ƙabila ku ba guda ba, wani mutum wanda ke yaran ku ba guda ba, wallahi yan uwantaka ku tahi zama ƙololuwa kuma tahi yarda, tahi soyuwa wajen Allah sama da dukkan wata yan uwantaka da jini ne ya hada babu addini cikinta. Shi yasa maganar da Annabi Ibrahim ya yi zuwa ga al'ummarsa yake cewa inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Lalle mu mun barranta da ku, yan uwanmu ne, mun barranta da ku da abin da kuke bauta kuma bayan Allah. Yake cewa kuma adawa ta shiga tsakankaninmu, qad badatil baghdha'u, haƙiƙa adawa ta shiga tsakankaninmu da ku, hatta tu'minu billahi wahada, har sai kun yi imani da Allah shi kadai. Wannan ita ce yan uwantaka. Allah sai ce walau kanu aba'ahum, ko da yan uwanku ne, ko da danginku ne, ko da uwayenku ne, idan babu yan uwantaka ta addini to ya zama to aikin banza. To shine Allah madaukin sarki ne yake ce muna innamal mu'minuna ikhwatun, lalle sanadai mumunai yan uwan juna ne. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa ikhbaran an Nuhin sallallahu alaihi wasallam. Allah yana ba da labari dangane da labarin Annabi Nuh, Allah shi ƙara masa aminci da tsira. Me yake cewa? Allah yake cewa wa ansahu lakum. Annabi Nuh yana ce ma al'ummarsa ina muku nasiha, ina muku nasiha, su cikin Suratul Araf. Wa an Hudin, haka shi ma Hud sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ana lakum nasihun amin, yake cewa ni dangane da ku nasihun, mai nasiha ne, kuma bi ma'ana amintacce, ina muku nasiha. Yana ma al'ummarsa bi ma'ana nasiha. Kenan wacan dangane da bi ma'ana abin da yake nuna mana yan uwantaka ta addini, duk yan uwantaka in babu addini da cikinta to ya zamanto ba komai ce ba. In muka duba Annabi Nuh alaihi salam, yayin da ɗansa na cikinsa ya kafirce ma Allah, duk da kwaɗayin mahaifin annabin Allah Annabi Nuh, duk da kwaɗayinsa na cewa ɗan nasa ya musulunta, ɗan nasa bi ma'ana ya bi shi, amma Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara ma ɗansa ɗan da cewa Allah ya taɓar da shi, zai kasance daga cikin bayan Allah waɗanda Allah zai asabtar da su ranar tashin kiyama. Ya yi kwaɗayi na shiri waɗan nasa, amma Allah bai ƙaddara ma ɗansa shiriwa ba. Hatta lokacin da Allah maɗaukin sarki ya yi ma Annabi Nuh umarni da cewa ya sassaƙa jirganyar ruwa don ya kuɓuta, don Allah zai aiko mamakon ruwan sama waɗanda ƙasa za ta rinka fitar da ruwa, sama ita ma za ta rinka fitar da ruwa, bi ma'ana za a yi ambaliya, sai mutumin da ya shiga cikin wannan jirganyar ruwan da Annabi Nuhu ya sassaƙa, to Annabi Nuhu ya kira ɗansa don ya zo ya kasance cikin wannan jirganyar ruwa. Allah ya ba Annabi Nuhu umarni cewa wasu na'il fulka bi a'yunina wa wahayina, Ka sassaƙa, bi ma'ana jirganyar ruwa. Allah ke cewa da umarninmu, muna kallon ka, amma tare da umarninmu. Yayin da Allah ya yi niyyar halaka su, Annabi Nuhu kiran ɗansa ya yi. Wa qala Nuh, Annabi Nuhu sai ya kira ɗansa, ya bunayyar kan ma'ana, ya kai ɗana, ka zo ka hau tare da mu. Min alkafirin, kaka kasance daga cikin kafirai. Mi ɗan ya ce yawace yake ta sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Kashi ɗan sai yake cewa, ya kai mahaifina, ni ba zan shiga cikin wannan shirganyar ruwa tako ba. A'a, ga wasu manyan duwatsu can, zan haye bisa gare su, za su kuɓutar da ni daga wannan ruwa da Allah madaukin sarki zai yi. Ina, amma duk da Allah madaukakin sarki ya kaddara ɗan zai halaka, mi Annabi Nuhu yake cewa? Wa qala Nuhu rabbi inna bali min ahli. Annabi Nuhu, kaji tausai na ɗa, tausai na uba ga mahaifinsa. Annabi Nuhu sai yake cewa, ya Ubangiji, inna bali min ahli, wannan ɗan nawa yana cikin iyalina ya Allah, kuma alƙawalinka gaskiya ne ya Ubangiji, ya kamata ɗana ya kuɓuta. To kaga wannan magana da yi, Annabi Nuhu ya yi kuskure. Me Allah yake cewa? Sai Allah yake cewa innahu laysa min ahlik. Kadiba, ɗan shi ne fa, amma sai Allah yake cewa innahu laysa min ahlik, wannan ɗan naka baya cikin iyalanka, baya cikin iyalanka. Ɗan shi ne, shi ya haife shi, amma Allah sai ya kore shi daga mi? Daga cikin iyalan shi. Ya kore shi mi? Daga cikin zuriya Annabi Nuhu. Su wane ne zuriya Annabi Nuhu? Su ne waɗanda duk suka yi imani da shi, waɗanda suka shiga cikin wannan mi? Wannan jirganyar ruwa, su ne iyalin Annabi Nuhu yanzu. Amma wancan ɗansa da bai bi shi ba da matarsa, kaga waɗannan sai Allah ya kore su daga mi? Daga cikin iyalansa. Har Allah yake gargaɗin Annabi Nuhu, yake cewa inni a'izuka an takuna minal jahilin. Ya kai annabin Allah, ina maka jin tsoro kakka kasance cikin jahilai. Ga mutane waɗanda suka yi imani, su ne iyalanka, amma wancan tun da ya bijire ma, bai bi ka ba, bai bi Allah ba, to baya daga cikin iyalanka. Kaga sai da Annabi Nuhu ya koma yana neman gafara Allah dangane da wannan maganar da ya ta cewa ɗansa yana daga cikin iyalansa. Kuma abin da ya hudi haka ne, ɗansa mine ne? Cikin iyalansa yake, ɗan shi ne. To kaga da a nuna maka cewa duk wata dangantaka idan ba addini a cikinta ba, to wallahi aikin banza ne. Dangantaka ta addini ita ce cikakken dangantaka, kuma ita ce wadda za ta amfani mutum a duniya kuma ta amfane sa a lahira. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman dangane da abin da ya shahi soyayya, Annabi yake cewa mutane biyu waɗanda suka so junansu, ranar tashin kiyama Allah zai musu, in suka so junansu dan mi? Dan Allah, aikin Allah ya haɗa su, soyayyar addinin Allah ya haɗa su. Annabi yake cewa ranar tashin kiyama za a yi musu wani kambu, za a yi musu wata kwalliya, za a ba su wata gala, hatta annabawa sai sun yi gurin ina ma sun samu wannan gala. Saboda mi? Saboda yan uwantaka ta addini. To shine Allah yake cewa annuh wa ansahu lakum, ni ina mai nasiha gare ku. Haka shi ma Annabi Hud yake cewa wa ana lakum nasihun amin, lalle ni zuwa gare ku mai nasiha ne kuma amintacce. Malai ke cewa wa ammal ahadith.
أما الأحاديث فالأول عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن نبي الله قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم.
Malai ke cewa ammal ahadith, amma dangane da abin da shahi hadisai, fal awwalu, hadisi na farko cikin wannan babi da yake magana fin nasiha, shine an Abi Ruqayyata Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu an. Hadisi daga Abi Ruqayya ko Abu Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari, shine sunan shi shine Tamim, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, yake cewa lalle annabin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yana cewa addinun nasiha, lalle addini nasiha ne. A cikin wata ruwaya Annabi ya faɗi wannan magana so uku. Annabi na cewa addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha. Za mu gani wani biyu cikin lafuzza Annabi in yana nasiha ko yana karantar da sahabbansa yakan maimaita dan abun ya ƙara shiga cikin kwakwalansu. To zaga a cikin wata ruwaya wadda ta zo ba ta Muslim ba, Annabi ya faɗi wannan magana cewa addinin nasiha har so uku Annabi na maimaitawa. Addini tsabtace niyya ne, addini tsabtace niyya ne.
Mu ɗauki wannan lafazin an-nasiha, kamar da muka ce shine annusu, tace abu, tace abu shi ake nuhi da annusu. To mai ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa lalle addini tsabtace niyya ne, lalle addini tsabtace niyya ne, lalle addini tsabtace niyya ne, ko ka kira shi da cewa lalle addini nasiha ne, kamar da muke faɗi da harshen mu na Hausa. Amma idan aka ce an nasiha, ana nufin tantance, tsabtace abu daga abin da shahiriya, ka ingantar da abu, shi ake nihi da nasiha. Qulna, Annabi da ya faɗi waɗannan maganganu sai sahabbai suke cewa liman, gawa addini yake nasiha? Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa lillahi, nasiha ne wa Allah, wali kitabihi, nasiha ne da littafin Allah, wali rasulihi, nasiha ne da ma'aikin Allah, wali a'immatil muslimina, nasiha ne zuwa ga shugabannin musulmai, wa ammatihim, kuma nasiha ne zuwa gama garin musulmai. Hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar. Wannan hadisi hadisi ne da malamai suka yi mishi sharhi mai yawa. Zaka iske an buga littafi sukutum dangane da wanda ya shahi wannan hadisi, bi ma'ana tantance, fassara ma'anonin da wannan hadisi yake ma'ana a kansa. In muka duba Ibnu Rajab Alhambali, akwai littafi da yayi wanda ke Jami'ul Ulum, Jami'ul Ulum wal Hikam. Littafi ne wanda ya kumshi, ya zurfafa maganganu dangane da abin da ya shafi fasara wannan hadisi. Haka Abu Sulaimanul Hattabi shi ma ya yi sharhin wannan hadisi, kusan littafi guda ya sukutum ƙarƙashin wannan hadisi da muka gani ya kumshi wasu 'yan lafuzza da wasu wuce guda uku zuwa huɗu ba. To za mu ɗan yi bayani kaɗan dangane da abin da ma'anonin da wannan hadisi yake nufi a taƙaice. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa addinin nasiha, lalle shi addini nasiha ne. Annabi ya maimaita wannan magana har so uku. Sahabbai da suka ga Annabi ya maimaita waɗannan maganganun yana addinin nasiha, addinin nasiha, sai suka cewa ga wai addini yake nasiha? Qala, Annabi sai yake cewa lillahi, addini nasiha ne zuwa ga Allah. Muka ce annushuna abin da ake nuhi tace, tantance, tsabtace niyya. Ka tsabtace niyyarka ga Allah. Na farko shine kai imani da Allah, ka tsabtace niyyarka zuwa ga Allah, kai imani da akwai Allah kuma akwai alamomin da ke cewa lalle akwai shi. Kai imani da dukkanin wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labari ko ya yi ishara da akwai shi, kai imani da tabbata akwai, irin na mala'iku, irin na azabar wuta, irin na azabar kabari, irin na aljanna, irin na bi ma'ana tambayoyi da za a yi mutum ranar tashin kiyama. Shine bi ma'ana an-nasihatu lillah, yin nasiha ga Allah. Kaga in ka ɗauke shi a matsayin abin da muke ɗauka cewa a yi nasiha ne, ya za ka yi ma Allah nasiha? A'a, abin da ake nuhi shine an nasiha shine ka tsabtace niyyarka, ka tsabtace imaninka zuwa ga Allah, ka yi imani da shi, ka yi imani da mala'ikunsa, ka yi imani da wuta, ka yi imani da aljanna, ka yi imani da bi ma'ana azabar kabari, ka yi imani da cewa lalle akwai ranar da Allah Maɗaukakin Sarki kuma zai tayar da ku dan a yi ma kowa hisabi abin da ya aikata cikin rayuwarsa. Shine an nasiha, shine nasiha ga Allah. Bi ma'ana tace ikhlasi, tsabtace zuciya. Wannan shine lillahi, shine ka tsabtace zuciyarka zuwa ga Allah. Wali kitabihi, kuma haka addini nasiha ne ga littafin Allah. Shine ka yi imani da Alkur'ani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sabkar da shi, sannan ka koyi karatu ne matsayinka na musulmi, sannan ka koyi ma'anarsa, ka san ma'anarsa menene. In ka koyi ƙira'a, ka koyi Alkur'ani, kuma sai ka yi ƙoƙari ka san ma'anonin Alkur'ani, me yake umarni cikin Alkur'ani, me ake hani a cikin Alkur'ani. Shine nasiha ga Alkur'ani. Shine nan ne ya ce cewa wali kitabi, haka ga littafin Allah, ka yi imani da shi, ka koyi karatunsa, ka yi ƙoƙari wajen sanin ma'anoni ne shi Alkur'anin, kuma sannan ka yi ƙoƙari wajen aikata abin da ya umarni da shi, sannan kuma ka yi ƙoƙari wajen hannuwa da abin da Alkur'ani ya hana. Shine an-nasihatu li kitabillah, nasiha ga littafin Allah. Kenan tsabtace niyyar ka, tsabtace zuciyarka na koyan Alkur'ani, na koyan sanin ma'anoninsa, na koyan aikata abin da ya yi umarni cikinsa, na kuma hannuwa da abin da Allah maɗaukin sarki hana. Shine nasiha ga littafin Allah. Sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wali a'immatil muslimina, haka kuma shi Addini nasiha ne zuwa ga shugabannin musulmai. Shugabannin musulmai nan an yi amfani da lafazin a'immatul muslimin, yake cewa wali a'immatul muslimin, da shugabanni na musulmai. Nan shugabanni da ake nufi su ne shugabannin da ke zartar da hukuncin Allah, shugabannin da ke zartar da dokokin Allah, shugabannin da ke aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da aikata na hukunci. Ba ana nufin gama garin shugabanni ba, saboda an sami mi a'immatul muslimin, shugabannin musulmai kenan, masu mi masu zartar da dokokin Allah Maɗaukakin sarki a cikin ƙasa, ko masu zartar da hukunci na Alkur'ani ko sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ma nasiha ne gare su. Addini menene? Shine su yi ƙoƙari su ga sun zartar da hukuncin Allah, su yi ƙoƙari su ga sun bayar da haƙoƙin bayan Allah waɗanda suke kansu, su yi ƙoƙari su ga bi ma'ana sun yi abin da Allah madaukin sarki ya umarce su su aikata. Shine addinin nasiha gare su, al'umman musulmai. Haka kuma akan ɗauka shi lafazin cewa su ma waɗannan shugabannin akan yi musu nasiha, irin yadda musulunci, irin yadda salaf suka yi ma bi ma'ana shugabanni nasiha. Ta wace hanya? Hanyar da bi ma'ana sunna ta karantar. Domin shugabanni ana musu nasiha, ana musu mi nasiha. Wace hanya ake bi wajen yi ma shugabanni nasiha? Yi ma shugaba nasiha ba ɗai yake da yi ma gama garin mutane nasiha ba, saboda tsarinmu na musulunci, shi shugaba idan za a mishi nasiha ba a zuwa cikin tawagar jama'a, ba a zuwa bisa mimbari. Wannan ya saba ma aqida ta Ahlus sunna, wannan ɗabi'a ce ta khawarij. Ka zo bisa mimbari ko ka zo bisa kujerar wa'azi kana yi ma shugabanni nasiha ta wannan ɓangare, kuma shugabannin nan ba na suke tare da kai ba. Ka zo kana cewa shugaban ƙasa ya saci dukiya kaza, an samu ministar kaza ya sace kuɗi kaza, an samu mai shugaba ya sace kaza, ya arzita kai ne. Wannan ya saba manhaji na Ahlus sunna. Shugaba ko da ya yi laihi, hanyar da ake bi a yi ma shugaba nasiha shine sai ka samu dama ka zo ga ka ga shugaba, shugabawa ne, abin da kake aikatawa ya saba ma ka'ida ta musulunci, kai mishi nasiha ga ka gashi. Idan baka da dama ta gani nai, to sai ka samu mutanen da su suke da dama wajen ganin shi don ka aika musu saƙonka, ka aika musu saƙon Allah don su isar da wannan saƙo. Tunda ai ne manufarka ya gyara, kai ka faɗa mai ko wani ya faɗa mai, tunda manufarka ka gyara shi gyara ne, babu ruwanka. In dai ka isar da wannan saƙo, in baka da damar gani ne, ka nemi mutanen da suke da su suna da dama na su gane shi don ka isar musu da wannan saƙo don su isar, saboda manufarka shi gyara ne. Ba ruwanka kai ka faɗi ko wani ya faɗi, in dai ya gyara shine manufarka. Wannan shine manhaji na Ahlus sunna. Da kaga mutum bisa mimbari yana cewa an shugabawa ne yayi sata, shugabawa ne azzalumi ne, shugabawa ne, shina ayyana shugabannin, to wannan ɗabi'a ce ta khawarij, ba ɗabi'a ce ba ta Ahlus sunna, kun ba ɗabi'a bace da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da musulmai wajen yi ma shugabanni nasiha. In kaga mutum na haka, galibi ana yin shi ne don neman suna. Tunda musamman mu yanzu ɗaliban ilimi mun samu wasu hanyoyi, idan mutum yana so ya samu suna ko ya yi shahara ko yana so ya cika majalisin shi da ɗalibai a ta yawan kabbara ana kuwa, shine ɓangarorruka ne guda biyu zuwa uku. Na farko, ya rinka tsine ma shugabanni. Ka tsine ma shugaba, ka kira shugaba ka ce kasurgumin barawo ne, ko ka ce Allah ya tsine mai albarka, ko ka koma kana tsagin malamai, kana zagin malamai, ko kana la'antar su, ko kana bijiro da kurakuransu. Malami wane mutumin banza ne, malami wane makaryaci ne, malami wane bai san addini ba. To in kana haka yanzu ne kana samun tawaga ta bi ma'ana waɗanda suke ba neman ilimi suka zo ba, kurum a dai ta da hirgici, ko a ce wane ya taddo wata hitina, ko wane ba matsoraci ne ba. Ka ji maganganun da yake zuwa ga shugaban ƙasa, bai da tsoro. To wannan ya saba ma ka'ida ta musulunci, ya saba manhaji na Ahlus sunna.
To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wali a'immatil muslimin, addini nasiha ne zuwa ga al'umman musulmai, shugabannin musulmai. Sai malam yake cewa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ammatihim, da kuma gama garin musulmai, addini nasiha ne gare su. Bi ma'ana ka tsabtace niyyarka wajen yin ibada kai dan Allah, da kuma yi ma juna nasiha yayin da kaga kuskuren ɗaya ko ɗaya ga kuskuren wani, to yayi ƙoƙari yayi mishi nasiha ta hanyar da ya dace a yi ma juna nasiha. Wannan hadisi ne, kamar da muka ce, hadisi ne da yake da dogon bayani. Shi yasa malamai suke cewa wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisai waɗanda hadisi ne guda uku zuwa huɗu waɗanda malamai suka ce su kaɗai sun wadaci addini. Sauran hadisai kurum sai dai su biyo don ƙarin bayani, amma waɗannan hadisai guda uku ko zuwa huɗu da malamai suka hidda, suke cewa waɗannan hadisai sun isa ya zamanto su kaɗai sun isa a fahimci addini ta ƙarƙashinsu. To wannan hadisi yana daga cikinsu, da hadisin Aisha, innamal a'malu binniyat. To dai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yana nuna mana cewa lalle addini nasiha ne. Sahabbai suke cewa gawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa lillahi, zuwa ga Allah, wali kitabihi, da littafin Allah, wali rasulihi, da manzan Allah, wali a'immatil muslimin, da kuma shugabannin musulmai, wa ammatihim, da kuma gama gari kenan horahulla. Hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar, kuma hadisi ne yana nan cikin Sahihu Tirmidhi, haka yana nan cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 2000, hadisi na 298, wanda ba za mu yi dogon sharhi ga ƙarshen wannan hadisi ba, amma wanda ke son ƙarin bayani yana duba akwai littafi na Ibn Rajab al-Hanbali cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, zai ganin sharhi da malamai suka ƙara suka fitar dangane da wannan hadisi mai girma. Saboda mu fitar da fa'ida kaɗan, muka yi ɗan bayani dangane da abin da malamai suka faɗa na abin da ake nuhi an nasiha. Muka ce an nasiha ana nufin tace abu, tace zuciya, inganta zuciya, kore zuciya daga riya, shine abin da ake kira an nasiha, bi ma'ana daga annusu ne. Jayyid. Malaka cewa athani.
ثاني، عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: بايعت رسول الله على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم. متفق عليه.
Na'am. Athani, hadisi na biyu, an Jarir ibn Abdullah. Wannan hadisi ya zo daga Jarir dan Abdullah, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa qala bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa na yi ma Annabi mubaya'a, na yi ma Annabi mubaya'a, bi ma'ana na sayar masa. An ga ce mubaya'a shine kamar daga kasuwanci ne, na sai abu ka sayar mini. To shine ake amfani da wannan maganar, wannan lafazi cewa baya'atu, bi ma'ana na yarda na sayar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, na yarda na ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, na amince mishi kan waɗannan maganganun. Waɗannan maganganu ne shine ke cewa ala iqamati sala ko ala iqamis sala, na yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a da cewa zan tsayar da sallah, wa ita'iz zaka, kuma zan bayar da zakka, wan nushi li kulli muslimin, kuma zan yi nasiha zuwa ga kowane musulmi. Bi ma'ana zan yi nasiha, zan tace zuciyata, zan yin abin da ya dace ga kowane musulmi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi hadisi ne wanda yana cikin Sahih Bukhari, haka yana nan cikin hadisin da cikin littafin Muslim. Za mu gani akwai ruwaya da ta zo wadda ba wannan ba. Wata rana Jarir dan Abdullahi, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, ya tura a so mishi doki, ya ba da dirhami 100, yake cewa a so mishi doki. Yanzu da aka kawo mishi wannan dokin da aka so mai, ya dibi dokin sai ya ga dokin nan, kuɗin wannan dokin ya wuce haka nan. Yanzu sai kira wanda ya kawo dokin, wanda ya saida mishi wannan dokin, sai yake ce mishi, ai wannan dokin naka da ka saida mini ya huce dirhami 100, ya huce mi, ya huce dirhami 100. Sai yake cewa to ya ba da Dirhami 200. Sai ya sake furta cewa ai kuma wannan dokin ya huce dirhami 200. A taƙaice an kai ta ciniki sai da doki ya kai dirhami 500. Sai ya ɗauki dirhami 500 ya ba da, aka bashi bi ma'ana doki, kuma shi ne zai sayan wannan doki. To sai ake ta mamaki, ake cewa ya kai Jarir, mene ne dalilin kai za ka sayan wannan doki kuma an saida ma shi dirhami 100, kuma alhali kai kace wannan dokin ya wuce dirhami bi ma'ana 100, har aka yi ta ciniki har doki ya koma dirhami 500? Mene ne wannan dalili? Kenan bi ma'ana in kuka duba ya yi hasara ko? Kuma shi ne zai sayan doki, kuma shi ne za a saida ma dokin, bi ma'ana shi ne za a saida ma dokin, kuma yake cewa abin ya wuce, bi ma'ana kuɗin shi sun yi haka. Kamar misali ne mutum zai saida ma salula, ya saida ma salula jika 15, kuma ya ce ka kawo, sai ka ce waga salula ta wuce jika 15, waga salula har jika 100 tana yi, kuma kai ne za ka sayi. Sai aka tambaye shi, kaka akwai abun mamaki, sai aka tambayi Jarir menene dalili, sai yake cewa na yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alkawali, na yi ma Annabi mubaya'a da cewa zan yi nasiha ga kowane musulmi, dan wannan dokin da ni ne zan saida shi, yake cewa ba na saida shi dirhami 100 ba, da ni ne zan saida wannan doki ba na saida shi dirhami 200 ba, da ni zan saida wannan doki, kuɗin wannan doki zan saida shi dirhami 500, saboda alƙawalin da ni ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zan yi nasiha ga kowane musulmi, shi yasa ni nasiha ga wanga musulmi dan uwana da cewa kai sai da mini wannan doki dirhami 100, saboda mi? Saboda kuɗin shi ya hi dirhami 100. Ka ji masu faɗa da cikawa ko? Ka auna ka gani da kai ne. To shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zarce kowa. Shi yasa duk abin da zaka aikata ba za ka kamo sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To shine nan yake cewa na yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a da cewa zan tsayar da sallah, kuma sannan zan bayar da zakka, kuma sannan zan yi nasiha ga kowane musulmi. Kaga yayi ta aikace, yayi ta aikace. Yake cewa da shi zai sai da wannan doki ba zai sai da shi ba, saboda ya san kuɗin doki, ba zai sai da shi dirhami 100 ba. To kaga kuma abin da yake faɗi, kuma wannan alƙawali, wannan mubaya'a da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam an gane ta a aikace. Hadisi ne wanda muttafaqun alai. Malai yake cewa athalithu.
الثالث أن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. متفق عليه.
الثالث عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، hadisi daga Anas dan Malik, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'aiki yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan hadisi bai buƙata fasara ko? Hadisi ne wanda yake sananne gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku ba zai kasance yana da cikakken imani ba, ba zai kasance yana da cikakken imani ba hatta yuhibba li akhihi, sai ya so ma dan uwan shi ma yuhibbu li nafsi, irin abin da yake so ma kansa. Ba za mu samu cikakken imani ba face sai ya kasance abin da nake so ma kaina ina so ma dan uwana shi. Kaga wannan hadisi da muna aiki da shi, wallahi babu sharri, babu cutarwa. Shi yasa Annabi ke cewa la darara wala diraran. Da muna aiki da wannan hadisi, kaga ba za ka yi ma dan uwanka keta ba, saboda kai baka son keta. Ba za ka yi ma dan uwanka hasada ba, saboda kai baka son a yi maka hasada. Ba za ka yi ma dan uwanka sata ba, saboda kai baka son a yi ma sata. Ba za ka yi gibar dan uwanka ba, saboda kai baka son a yi ma giba. Dukkan wani sharri, dukkan wani abun ki ba za ka yi ma wani ba, saboda me? Saboda kai baka son a yi ma. Shine la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai samu imani wanda yake cikakken imani ba face sai ya so ma dan uwansa irin abin da yake so ma kansa. In kaga kana so ma dan uwanka sharri, to alama ce imanin naka bai mi ba, bai kammalo ba. Shi yasa kamar yadda muka cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ba haka suke ba. Shi yasa Allah ya siffanta su da cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su sahabbai suna hihita ma 'yan uwansu akan kansu, ko da suna son wannan abu. Za su hihita 'yan uwansu akan wani abu wanda su suna son wannan abun, amma sai su sadaukar zuwa ga 'yan uwansu. Saboda mi? Saboda su samu cikakken imani, tsabtataccen imani, ingantaccen imani.
To shine nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai zamantowa yana da imani cikakke ba. Nan ba ana kore imani ba gaba ɗaya ne, a'a, ɗayanku ba zai kasance yana da imani cikakken imani ba sai ya kasance yana so ma ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Shine abin da zai baka garanti da dama cewa lallai imaninka ya cika, lallai imaninka ya kammala, lallai kana da tataccen imani. Kaga babu keta, babu mi, babu keta. To ana samun mutumin da yana da imani, amma sai ka iske akwai ɗabi'u irin na keta cikin al'umma. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa a gida aljanna ɗaya ne babu wannan, a gidan aljanna ɗaya ne babu keta. Kuma Allah yake cewa yayin da musulmai, yayin da masu imani za su ga gidan aljanna, sai mun cire keta da take tsakanin mutane, keta. Shi yasa Allah yake cewa wa naza'ana ma fi sudurim, sai ce mi min gillin. Yan aljanna za a cire musu dukkanin wani gilli, wata ƴar keta, wata ƴar ƙiyayya, wani ɗan haushinka da nake ji. A gidan aljanna duk sai an cire ma al'umman musulmai, al'umma masu imani masu shiga aljanna, sai an cire musu wannan ƴar ƙetar da take abkuwa tsakanin musulmai da musulmai. Kana ganin ga wani ɗan wanka zai samu wani abu, sai ka yi mishi wata ƴar ƙeta. Ga wani ɗan alkhairi can da zai samu, sai ka ce mai kashe bi hanyar nan, bi ga hanya ta yi kusa, bi ma'ana kai samu wannan abu. Kaga menene? Keta, keta ce wadda take dan abkuwa tsakanin musulmai. Duk da akwai musuluncin kuma akwai imani, amma wani bi kana samun ƴar keta ta shiga tsakanin musulmai. To a gidan aljanna ne ɗaya ne Allah maɗaukin sarki yake cewa yayin da 'yan aljanna za su shiga aljanna, duk sai an cire wannan gil, wannan keta da take tsakani. To ana so mutum ya zamanto imanin shi ya kammala, shine duk abin da kake so wa kanka, ka yi ƙoƙari ka soma ɗan uwanka wannan alkhairi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai zamantowa yana da imani kammalallen imani ba face sai ya so ma ɗan uwansa irin abun da yake so wa kansa. Wanda wannan shine ƙarshen hadisan da malai jero cikin wannan babi da yake magana fin nasiha, wanda kuma insha Allah nan za mu dakata sakamakon ƙurincewar lokaci. Idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu sati mai zuwa, za mu shiga babun fil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Abinda muka karanta na daidai, Allah maɗaukin sarki ya amfane mu da shi. Inda muka yi kuskure kuma, Allah maɗaukin sarki ya gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.